Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a, 6 ga watan Zulƙa'ida, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Afrilun shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun waye gari lafiya. Matashiya TV ta horas da wani rukuni na matasa mata ƙananan sana'o'in hannu domin dogaro da kai. Daga cikin sana'o'in da aka horas da matasan da suka haɗa da wato da suka kammala zuwa yanzu akwai Izal, car wash, shampoo da kuma shower gel. Majalisar Dattawan Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta yi duba kan ɗaukar matakin gaggawa na dakatar da harkokin siyasa da yaƙin neman zaɓen shekarar 2027 a wasu daga cikin jihohi takwas na yankin Arewa, bisa ci gaba da samun ƙaruwar rashin tsaro a wasu sassan ƙasar. Ƙudurin, wanda sanata mai wakiltar Bauchi ta Tsakiya, Sanata Abdul Ningi, ya gabatar a zaman majalisar na ranar Alhamis, ya bayyana cewa akwai buƙatar duba da yadda ake ci gaba da samun tashe-tashen hankula a wasu yankunan ƙasar. Jam'iyyar APC ta ƙasa ta bayyana ɗage zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa wanda aka shirya gudanarwa a ranakun 15 da 16 ga watan Mayun shekarar 2026 zuwa ranar 23 ga watan Mayun 2026, yayin da za a wato gudanar da zaɓen fidda gwani na gwamna a ranar 21 ga watan Mayun 2026, daidai da jadawalin ayyukanta na babban zaɓen shekarar 2027. Mataimakin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa, Duru Meseko, ne ya bayyana hakan a ƙarshen taron kwamitin ayyuka na ƙasa karo na 186 da aka gudana a birnin tarayya Abuja a ranar Alhamis, inda ya sanar da yin gyare-gyare kan jadawalin da aka yi tun da farko, ciki har da ɗage wasu muhimman matakai kamar tantance masu neman takara da sauransu. A nan ma jam'iyyar APC ta ƙasa ta ce daga ranar Asabar 25 ga watan Afrilun nan da muke ciki za ta fara sayar da fam ga masu neman tsayawa takara a shekarar 2027 a cikin jam'iyyar. Da yake jawabi ga manema labarai bayan taron kwamitin ayyuka na ƙasa na 186, mataimakin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa, Duru Mesoko, ya ce jam'iyyar za ta sayar da fam ɗin ne har zuwa ranar 2 ga watan Mayun 2026 mai kamawa. Gwamnatin jihar Filato ta gurfanar da waɗanda ake zargi da alaƙa da harin unguwar Rukuba da ya sanadiyyar mutuwar mutane da dama a gaban babbar kotun wato jihar. Waɗanda ake zargi wato gwamnatin ta gurfanar da waɗanda ake zargin ne ta hannun hukumar tsaron farin kaya ta DSS bayan kama su da aka yi a tsakanin 3 ga watan Afrilu zuwa 10 ga watan na Afrilun 2026. Duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya.